Ya faɗa yana juyawa bayansa ta bi, gaba ɗaya ta yi baƙi ta rame. Tunda suka nufi cikin family house ɗin, Hadima Zubaida ta ji gabanta na faɗuwa. Tsoro da sanin abin da zai faru suka yi wa zuciyarta yawa. Kai tsaye sasan mai babban ɗaki Abu Malik ya nufa, yayin da Hadima Zubaida ke bayansa. Murya can ƙasa ya sallama, Otum da Agba Akin suka amsa masa, suna mai binsa da wani irin kallo. Can saman kujera kusa da mai babban ɗaki ya zauna, kafin kuma Hadima Zubaida ta zube a wajen, tana gaida mai babban ɗaki cikin tsawa. Agba Akin ya kalli Hadima Zubaida ya ce, "Ke, uban menene ya fito da ke? Wane ya baki lasisin fitowa? Wani mara kunyar ne ya isa ya ja da umarnin da masarauta ta zartar a kanki?" Daga bayansa ya ji murya mai cike da natsuwa da kamala an ce, "Ni ne Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal." Da sauri Agba Akin ya juya bisa mamakinsa, sai ya ga ko inda suke Abu Malik bai kallo, hasali ma idanunsa a lamshe suke. Miƙewa tsaye Abu Malik ya yi cikin bada umarni, shi ma ya isa ya faɗa a ji a cikin masarautar, ya ce, "Na wanke Hadima Zubaida daga zargin da ake mata." Yana faɗin haka ya nufi waje, ganin zai fita ne ya sa mai babban ɗaki faɗin, "Nan da kwana 4 za a yi naɗin sarauta, kafin bikin naɗin ya biyo baya, ka shirya." Gaba yayi ba tare da ya fahimci komai a zancen mai babban ɗaki ba, kai tsaye kuma lambunsa ya nufa. Murmushi kawai Shakir yayi lokacin da Abu Malik ya shige ta gabansa, sam bai ma lura da shi ba. A hankali ya buɗe katafariyar ƙofar lambun ya shiga, yana kuma shiga ya ja ya tsaya saboda sauyin bugun zuciyar da ya ji. A hankali ya lumshe idanunsa ya shiga sauke tagwayen ajiyar zuciya. Cikin ransa yake faɗin, "Ya Rab, menene wannan? Allah kaɗai ya sani." Ya faɗa yana buɗe idanunsa. Abinda idanunsa suka gani ne kuma ya haddasa sarawar kansa. Idanunsa suka fito waje, jikinsa ya hau rawa, a hankali ya langwabar da kansa gefe kafin ya buɗe baki ya ce, "Oh." Ƙara buɗe idanunsa ya yi, inda ganinsa ya ƙara sauka a kan abu mafi muni da ya gani a rayuwarsa. Julde ce zaune a kan kujera, hannunta riƙe da na Adams, yana sakin mata wani murmushi tare da ɓare mata chocolate yana bata a baki. Da kuma Julde sai murmushi take tana ƙara fuskantar ɓangaren sa inda yake tsaye. Adams kam wani irin farin ciki da kuma daɗi ne ya mamaye dukkan zuciyarsa, domin gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa tunda idanunsa suka ɗoru akan Julde, ya zauce akan so da kuma ƙaunarta. Wannan dalilin ya sanya ko fita bai yi sosai. Kullum so yake ya samu damar da zai keɓe da Julde su yi shira ko zuciyarsa ta samu sauƙi daga raɗaɗin da yake masa. Murmushi Julde ta yi har sai da fararen haƙoranta suka bayyana, kafin cikin ƙaramar murya mai sauti da ratsa kunne ta ce, "Amma Adams, wannan chocolate ɗin akwai daɗi, za ka ƙara min?" Ajiyar zuciya Adam ya sauke yana ƙara matsa hannunta da suke cikin nasa kafin ya ce, "Me zai sa? Mai kyau ɗita, komai kike so ki faɗa min." Tana ƙara buɗe fararen haƙoranta tana faɗin, "To kai amma kana da kyau ko? Ummu ta ce Ballawo ba shi da kyau, na fisa kyau." Zuciyarsa ta ji ta buga da ɗan ƙarfi kafin ya ɗan ja numfashi ya ce, "Ba kin ce Ballawo ya kai ki za a buɗe miki idanu ba? So ki tsaya ki gani. Idanunki idan ya buɗe za ki ga komai, tunda ni baki so na kai ki." Taɓa fuska ta yi, idanunsa suka yi raurau kafin kuma ta ce, "To ba shi ne ya kai ni ba lokacin da ka ce za ka kai ni asibiti? To kana fita ya shigo, ni kuma na faɗa masa." Ƙuri ya mata da idanu, wato ita komai aka faɗa mata in dai ta samu sake sai ta barbaɗa wa Abu Malik kenan. Me ya matsayinta wajen shi? Kallon ta yi kafin ya ce, "Kawai kina shiru da bakinki, kin ga na ji haushi." Da sauri ta zara chocolate ɗin a bakinta kafin ta ce, "To ka yi haƙuri ka ji." Yana kallon jajayen leɓɓanta ya ce, "Na yi." Hannunsa ya miƙa da niyyar shafa leɓɓanta, ya ji an wani riƙe hannunsa tare da cilla shi baya. Da sauri Adams ya juya don ganin wane ne. Wani kalan zara idanu ya gani a wajen Abu Malik tsaye, jikinsa sai rawa da ɓari yake. Ga yadda idanunsa ya jajir, jijiyoyin kansa sun fito sun yi raɗa-raɗa, sai huci yake fesarwa. Ya dungula hannunsa waje guda, idanunsa a kan Julde wadda take zaune ta ɗan yi shiru saboda sauyin bugun zuciyarta da ta ji, kafin kuma a hankali ta ɗora hannunta a saman kujeran ta miƙe tsaye.
A hankali idanun Abu Malik suka fara yawo a kanta, tun daga kanta har zuwa tafin ƙafanta, tun daga kan yatsun ƙafarta zuwa leɓenta wanda suke waje saboda rawa da jikinta yake. Cikin wani irin sabon yanayi ya ci gaba da bin surar jikinta da kallo har zuwa saman nononta wanda suke a tsaye, har shatin nipples ɗinta kana gani. Da sauri ya ɗauke idanunsa saboda kansa da ya ji ya sara masa dalilin kallon nipples ɗin da ya yi. Hakan ya sanya ya ji wani irin tsuma da kuma kyarma sun ƙara sauka a jikinsa, idanunsa sun ƙara rikiɗewa, gaggasar jikinsa sun mimmiƙe. Hakan ya sa ya ji kalar wani fitinannen abu na ratsa ƙofofin fatar jikinsa. A hankali kuma ya sama da idanunsa, inda ya sauke kallonsa a saman leɓenta masu matuƙar kyau, sun ƙara yin pink. Masha Allah. Gashin saman idonta sun yi luf-luf a saman fatar idanunta saboda ƙasa da ta yi da idanun nata. Wata lafiyayyar ajiyar zuciya ta sauke wacce ta samu gurbin tawowa tun daga ƙasan zuciyarsa har ta bayyana a fili ya ja, kafin a hankali kuma ya ja ƙafafunsa yana tafiya a hankali. Ya ƙarasa inda take tsaye, yana zuwa wajenta ya ja ya tsaya. Sauke numfashi ya yi a hankali, ya ja fatar idanunsa ya rufe ruf. Cikin sauri kuma ya fara jan numfashi saboda wani fitinannen ƙamshin turaren da yake ratsa masa cikin hancinsa, wanda ya haddasa masa wani irin abu a ƙahon zuciya. Ƙara matsowa ya yi sosai kusa da ita, yana sake shaƙar ƙamshinta mai tafiyar da dukkan natsuwarsa, wanda bai san dalili ba. Cikin nutsuwa kuma ya sake kusantar jikinta sosai, kafin a hankali kuma ya miƙa hannunsa, idanunsa a lumshe kamar mai bacci, ya ɗora hannunsa saman ƙugunta masu faɗi wanda suka zauna das a saman jikinta. Da sauri Julde ta sauke ajiyar zuciya tare da ɗaga kanta, wanda gaba ɗaya a ƙirjinsa ta tsaya. Tsoro ya kama ta, hakan ya sa ta fara ƙoƙarin yin baya, sai dai kujeran da ke bayanta ta takure ta, ba halin ta gudu. A hankali ya ƙara manna hannunsa a saman ƙugunta tare da murzawa da ƙarfi. Hakan ya sa Julde saurin faɗin "Wayyo", ta faɗa saboda wani irin abu da ya tsirga mata tun daga babban yatsarta zuwa tsakiyar jijiyar kanta. Zame hannunsa ya yi guda tare da kamo hannunta wanda ta ɓoye a bayanta. Zaro hannun ya yi a hankali kuma ya tsura wa chocolate ɗin hannunta idanu, wanda ta kusa shanye pack guda. Kallon chocolate ɗin ya yi kafin ya ɗaga idanunsa ya ga yadda bakinta ke motsi, idanunta ya cika da hawaye. Chocolate ɗin ya zare, wanda ya sanya da sauri ta saki kuka tana faɗin, "Ballawa, ka ban chocolate ɗina." Ko a jikinsa bai bi ta kan kukan da take yi ba, ya cillar da chocolate ɗin can gefe guda. Adams wanda yake tsaye ya kasa koda motsi saboda mamaki da kuma tarin al'ajabin abin da Abu Malik yake yi. Mene haɗinsa da ita bayan Umma Aiman ta ce hadimarsa ce? Zallar kishin da ya hango ƙarara a cikin ƙwayar idanun Abu Malik shine ya fi tayar masa da hankali. Ganin yadda Julde ke kuka, shi ma ya tsaya kanta yana kallonta, ya sa Adam nufar wajen da sauri. Yana zuwa wajen ya ce, "Zo nan mai kyau." Saukan muryar Adam ya sa kukan nata ƙara sauti. Ƙoƙarinta na lalubar hanya domin nufar inda Adam yake, gaba ɗayanta a firgice take ganin yadda Abu Malik ya tsaya a kanta, ya wani ɗora hannunsa a ƙugunta. Ya sa Adams faɗin, "Ka bata waje tun kafin na nuna maka siffata. Come on, my cutie." A wani hargitse Abu Malik ya juya tare da yin kan Adams yana faɗin, "A gidan uban baban wa ta zama your cutie ɗin? Hai, ka gaya min, faɗa min yaushe ta zama kyakkyawanka?" Adams Tunde Muhammad Jalal ya faɗa lokacin da idanunsa suka gama rinewa da ja. Gaba ɗaya a wannan lokacin tunaninsa ya riga da ya gama juyewa, ya nufi ɗaya duniyar tasa wacce ta jima bai leƙa ba. Hakan ya sa baya tantance abin da yake faɗa da kuma wanda yake faɗawa. Wani kallo Adams ya yi wa Abu Malik
kafin ya ɗaga hannunsa ya sharara masa wani wawan mari.
Wanda ya sa Abu Malik saurin tauna leɓɓansa. Cikin ɗaga murya shi ma Adams ya ce, "Wow, yau a kaina za ka sauke haukan naka ko? Kan muka tabbatar da haukanka ai. To idan hauka kake ji da shi, ni na fi ka, an ka ɗaura kanka da kanka. Wannan abin da kai yasa sai na tona maka asiri. Na faɗa wa jama'ar masarauta da kansa cewa kai ka ɗauke mahaifiyarmu akan wani dalili naka, ko kuma saboda kana kwaɗayin ka zama king Kan Zab ko? Faɗa min mana. Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal, kana maganar yaushe Julde ta zama tawa? Baka so hakan ba ko? Na so ta a lokacin da idanuna suka sauka a kanta a ɓangaren ka da ka ɓoye ta ciki. And ina son ta, bana tsoro ko shakka, zan kuma aure ta ko yaya take, ko meye zai faru. Ɗaya daga cikin masu kula da lambun ne ya juya da sauri ya nufi cikin family house ɗin domin ganin abin nasu yana neman rikicewa ya zama babban tashin hankali. Abin da ba a taɓa samu ba a cikin masarauta, sai gashi yau 'yan ɗaki guda wanda suka fito ciki guda, gashi yanzu suna ƙoƙarin kai wa juna duka dalilin shigowar baƙuwar yarinyar da babu wanda ya san wace ce sai Abu Malik da Umma Aiman. Hakan ya sa yana zuwa ya nufi sasan mai babban ɗaki, ya yi sa'a har da Umma Aiman a wajen. Jikinsa na rawa ya zube a gabanta, kallonsa ta yi kafin ya yi magana. Umma Aiman ta miƙe tana faɗin, "My Jalal, zaki na." Domin daman tun ɗazu gabanta ke faɗuwa, wanda bata san dalili ba. Cikin sauke numfashi hadimin ya ce, "Mai masarauta da kansa baki ɗaya, sabon al'amari na shirin faruwa. Ga Aramas can Adams da Abu Malik suna faɗa akan wata budurwar yarinya." Mai babban ɗaki sandanta ta ɗauka ta miƙe tsaye tare da faɗin, "Zaki, Adams suna ina?" Umma Aiman kam tuni ta yi waje, mai babban ɗaki ma bayan ta bi lokacin da hadimin yake faɗin suna lambu. Suna fitowa suka yi karo da Bola wacce take cikin shiga ta alfarma. Ganin yadda suke a rikice yasa ta mara musu baya. A karo na biyu Adams ya ƙara kai hannunsa ya ɗauke Abu Malik da wani gigitaccen mari mai tafiya da numfashin mutum, amma Abu Malik ko motsi bai ba, sai jikinsa da ya tsananta rawa. Haƙoransa suka shiga ƙara suna haɗa juna tare da ba da wani sauti. Cikin ɓacin rai Adams ya ce, "Mad, mahaukaci, ina son Julde kuma ina son ta gaba ɗayan zuciyata, aurenta zan yi. Menene haɗinka da ita? Hadimarka ba ta da ikon zama matarka, ka fahimce ni? Wallahi abin takaici yake bani, wai mahaukaci kamar ka shine ɗan uwana. Zan kuma ƙara maimaitawa, ina son Julde, ina son ta. Duk abin da za ka yi mahaukaci sai dai ka yi." Yana faɗin haka tare da nufar inda Julde take, wacce ta durƙushe a wajen tare da tura kanta tsakiyar cinyoyinta tana kuka. Gaba ɗaya sun gigita ta da hayaniyarsu. Ya miƙa hannunsa da niyyar taɓa Julde, ya ji Abu Malik ya masa wata wawuyar shaƙa tare da ɗaga sa sama kamar wanda zai masa ritaya. Idanun Adams ne suka fiffito waje saboda sosai Abu Malik ya shaƙe sa. Wato duk ihun da ya wa Abu Malik bai motsa ba. Daga taɓa Julde ya ƙara ficewa a tunaninsa. A daidai lokacin ne kuma Umma Aiman da mai babban ɗaki da Bola har da Queen Ayola wacce labari ya kai mata suka ƙaraso wajen. Ganin yadda Abu Malik yake ƙoƙarin yin kisan kan ɗan uwansa ya sa a gigice mai babban ɗaki faɗin, "Stop it, Jalaluddin Tunde Muhammad Jalal, sake sa." Banza ya mata domin baya fahimtar abin da take faɗi. Umma Aiman ce ta nufi wajen Julde tare da miƙar da ita tsaye. Janta ta yi zuwa wajen Abu Malik cikin yanayin damuwa ta kalli Julde wacce take kuka tana riƙe hannun Umma Aiman ta ce, "Je ki wajen Ballawo, an ki ce mishi ya saki Adams. Kin ji daughter na, ke ɗaya za ki faɗa a yanzu ya saki Adams. Ko kina so Ballawo ɗinki ya kashe Adams, shi ma a kashe sa?" Da sauri Julde ta girgiza kanta, idanunta na zubar da hawaye ta ce, "Umma Aiman, tsoro nake ji, zai min faɗa, zai dake ni." Kanta Umma Aiman ta shafa ta ce, "Wani faɗa ba za ki fahimta ba, amma kwanan nan za ki gane. Ballawo ɗinki har abada baya duka, ba zai duke ki ba. Yi maza ki je." Ajiyar zuciya Julde ta sauke, a hankali ta fara miƙa hannunta domin tana gab da shi. Wani irin faɗuwan gaba ne ya samu Bola. Wace ce wannan yarinyar? Menene matsayinta wajen Abu Malik? Kun Ayola ita ma zara idanu ta yi, gabanta ya shiga faɗo. Mai babban ɗaki kuwa daman ta san da zaman Julde. Hannunta ne ya sauka a waist ɗinsa. Da sauri ta faɗa jikinsa tare da ƙanƙame sa, tana sakin wani kuka, bakinta na ɓari ta ce, "Ballawo, Ballawo na, ka saki Hamma Adams don Allah." Idanunsa ya ja ya lumshe lokacin da ya ji saukan muryarta cikin kunnensa. A hankali kuma gargasar jikinsa ta fara zubewa ƙasa tana sauka. Jikinsa ya tsahirta da rawar da yake masa, amma ya gagara sakin Adams.
Ganin hakan ya sa Umma Aiman faɗin, "Ƙara maimaitawa daughter." Ƙara faɗa ta yi, duk da cewa Julde ba ta fahimtar abin da Umma Aiman ke faɗa, ta gane cewa Abu Malik bai saki Adams ba. Ƙara sautin kukanta ta yi tana manna kanta tsakiyar ƙirjinsa tare da zagaye dukkan hannunta a saman ƙugunsa ta ce, "Zan bar gidan nan idan baka saki Hamma Adams ba. Ballawo na, Allah zan daina son." Tun kafin ta ƙarasa faɗa ya cilli da Adams da wani irin sauri ya juya inda take ya ƙura mata idanu, sai kuma kawai ya sanya dukkan hannayensa ya ɗauke ta cak ya cikin ɓangarensa da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Bola ke faɗa. Kalmar Julde ta ƙarshe ta yi mugun gigita mata lissafi. Da sauri ta nufi wajen Umma Aiman tare da faɗin, "Wace ce? Wace ce ita? Ki min bayani, wace ce wannan take tare da mijina har yake sanya hannu ya ɗauke ta, abin da bai taɓa yi min ba?" Kallonta Umma Aiman ta yi kafin ta ce, "Calm down Bola, zan gaya miki komai amma ki bani lokaci." Tana faɗin haka ta yi ɓangaren Abu Malik. Zubewa Bola ta yi a wajen tana kuka. Hadima Zubaida take raɓe can da sauri ta juya tare da rufe bakinta tana sakin wani irin kuka mai raɗaɗi da kuma ɗaci a zuciya. Adams kam har yanzu bai miƙe daga kwancen da yake ba. Ya riƙe wuyansa da hannunsa yana sakin numfashi. Ganin haka ya sa mai babban ɗaki nufar wajensa. Abu Malik na shiga flat ɗinsa kai tsaye ɓangarensa ya nufa da ita. Da sauri Umma Aiman ta shiga tana faɗin, "Jalaluddin Jalal," wanda rabon da ta kira sunansa a haka har ta manta. Yana zuwa ya cilla Julde saman gadonsa. Ƙara ta saki lokacin da kanta ya bugu da frame ɗin gadon. Juyawa yayi yana kallon Umma Aiman, kawai sai ya faɗa jikinta ya rungume ta sosai. Yana sakin wasu wahalallun numfashi, jikinsa duk rawa yake. Rungume sa Umma Aiman ta yi tana bubbuga bayansa. Tana jin yadda zuciyarsa ke harbawa da ƙarfi. Rabon da ya rungume ta haka har ta manta tun lokacin da aka ba shi Bola matsayin mata. "Calm down zaki, kar kai kuka. Ka natsu ka kwantar da hankalinka. Babu mai aurar maka mata. You are my champion." Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Abu Malik ya sauke kafin ya zara jikinsa a na Umma Aiman. Bakinsa na rawa, jikinsa na ɓari. A hankali ya juya ya kalli Julde wacce take kuka sosai kafin a karo na farko tun dawowarsa da ya buɗe baki zai magana da harshen haihuwarsa ya ce, "Ke ga ki mage uwar son laushi, baki da hankali ashe, baki san me kike yi ba. Ki je wajen ɗan uwana, yayana, kina shirmen banza da shi. Idan baki sani ba yanzu ki sani, ni mijinki ne, stupid girl." Wani sabon kuka Julde ta sanya tana cura jikinta waje guda. Tsoronsa ya ƙara cika mata zuciya. Ita sam bata san menene yake ba. Hakan kuma yanzu ma bata san abin da yake faɗa ba, saboda duk abin da yake faɗa ya faɗe shi ne cikin harshen Yarbanci da wani irin murya mai ƙarfi. Abu Malik ya ƙara daka mata tsawa wacce ta sa ta sanya hannunta ta rufe kunnenta domin ba ta iya jure wannan abun ba. Cikin wani irin zafin zuciya ya ce.